Bayan gaisuwar musulunci, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala makaɗaici abin bauta na gaskiya ya umurta a cikin littafi mai girma Alkur'ani da koyarwa sunan manzonsa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu ta yau tana magana akan fi fitanin mu'asira, a cikin waɗansu irin fitinu sababbi da ke bullowa a cikin wannan zamani ga huskokin al'ummar musulmi da kuma tunkara wannan addini na Allah musulunci. Ya ku uwa musulmi, babu wani abu da ya faru can da ya shuɗe, babu wani abu da yake faruwa a halin yanzu, babu wani abu da zai faru nan gaba har zuwa ranar alkiyama face addinin musulunci ya zo da bayani a kansa. Alkur'ani na ɗauke da bayanai akan komi ne, sunnar Manzon Allah ta kammala da bayyanawa da fassarawar dukkan wani abu da ya wajaba al'ummar musulmi su bi yayin da kowace irin mushkila ko matsala ko fitina ta bijiro. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala makaɗaici. Dukkan addu'o'i masu tsada da daraja da girma sun tabbata ga manzon Allah, annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da iyalansa da sahabbansa da ɗaukacin duk waɗanda suka bi su da yin komi don Allah, shine ihsani, har zuwa ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama. Ya ku al'ummar musulmi, muna cikin wani lokaci da muke fuskanta waɗansu irin fitinu a cikin wannan zamani, fitinu masu girma, fitinu iri-iri, kamar wani irin yankin wani irin dare mai tsananin duhu, saboda yawan fitinu da al'ummar musulmi da wannan addini na Allah musulunci yake fuskanta. Ya ku yanwa musulmi, akwai fitinu nau'i-nau'i, akwai fitinu kala-kala. Musulmi ba zai iya kuɓuta daga waɗannan fitinu ba da wannan jarabawa ba. Hatta manzannin Allah da annabawan Allah, aminci na Allah da jinƙansa ya ƙara tabbata ga Yesu, ba su iya kuɓuta daga waɗannan fitinun ba. Allah mai girma da buwaya ya faɗa cikin aya Alƙur'ani mai girma, mutane na tsammani a ƙyale su, a bassu, don sun faɗa sun ce su mummunai ne, sun yi imani, alhali ba za a jarabe su ba, ba za a fitine su ba, ba za a kawo musu fitinu iri-iri ba. Ubangiji ta Allah ya ce wallahi haƙiƙa mun fitini waɗanda suka shuɗe kafin su gabaninsu da nau'o'in fitinu iri-iri. Allah yana kawo irin waɗannan ababe ne ga bayin Allah mummunai domin waɗanda suke da imanin gaskiya su bayyana, domin waɗanda suke da imanin ƙarya, munafukan Allah, su bayyana. Ya Allah, ka wadata mu da zama cikin mummunai na gaskiya. Allah mai girma da buwaya ya faɗa cewa za mu gwada ku, mu jarraba ku, mu auna ku da sharri da alkhairi a matsayin fitina. A wajenmu za ku dawo bayan shiga fitina ko bayan shiga alkhairi. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ya ce lalle ne wallahi za a jarabe ku da fitinu a cikin dukiyoyinku da rayukanku da nau'o'a na fitinu iri-iri. Ba wannan ɗai ba, Allah ta'ala yana jarraba bayi tsakaninsu wasu wasu, fitina tsakanin shugabanni da talakawa, fitina tsakanin malamai da jahilai, fitina tsakanin mawadata da macata, fitina tsakanin magidanta maza da magidanta mata, fitina tsakanin makwabci da makwabci, fitina tsakanin 'yan kasuwa da 'yan kasuwa, fitina tsakanin ma'aikata da waɗanda ake wa aiki, fitina tsakanin al'umma gaba ɗaya. Wannan shi ne ma'auni da Ubangiji ta'ala ya gwada muna a cikin wannan aya ta Alkur'ani mai girma. Ya ku yan uwa musulmi, ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa lalle ne dukiyoyinku da 'ya'yanku duka fitina ce, jarabawa ce, gwada ku ne aka yi, aka ba ku 'ya'ya, wasu an ba su maza zalla, wasu an ba su mata zalla, wasu an haɗa musu maza da mata.
Wasu Allah ya hana musu ‘ya'yan gaba ɗaya. Duka ya yi wannan don auna bayi, ya ga mai godiya, ya ga mai mutuncewa. Ya ku bayin Allah, al'ummar musulmi, ku sani lalle ne Allah yana da lada babba mai girma ga dukkan waɗanda suka yi haƙuri, suka mai da al'amuransu ga Allah da imanin gaskiya da musuluncin gaskiya da riko da dokokin Allah riko na gaskiya, suka yi haƙuri da fitinun da suka bijiro musu, suka bi tawarkin shari'a ba tawarkin jahilci ba. Ya ku bayin Allah, manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya gaya muna cewa a ƙarshen zamani fitinnu da musibu iri-iri, daban-daban, kala-kala za su zo ma al'ummar musulmi a ƙarshen zamani. Kuma ya bayyana muna matakan da za mu iya bi mu tsira daga waɗannan fitinu. Kamar yadda Imamu Tirmizi ya ruwaito hadisi na Zaidu ɗan Arkam, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi rahama ya ce: "Haƙiƙa ni na bar muku abin da in kun yi riko da shi ba za ku bata ba, ba za ku halaka ba, shine littafin Allah mai girma Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." A cikin Alƙur'ani akwai abin da yake waraka, a cikin sunnan manzon Allah akwai abin da yake tsira da kuɓuta daga fitinu da musibu da shiriya daga bata. Bijirewa daga Alƙur'ani da bijirewa daga sunnan manzon Allah, to za a faɗa cikin halaka, za a faɗa cikin fitinu, za a faɗa cikin musibu. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmi a cikin imani, gaba ɗaya mu ji tsoron waɗannan fitinu da waɗannan musibu, mu ji tsoron saukowar azaba Allah ta haɗe mu gaba ɗaya, da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Ku sani, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi gargaɗi ga ɗaukacin al'ummar musulmi: duk inda fitina take mu guje ta, duk inda bala'i yake mu guje shi, duk inda rikici yake mu guje shi. Kada mu yi fitina, kada mu jawo fitina, kada mu yi rikici, kada mu jawo rikici, kada mu yi bala'i, kada mu jawo bala'i. Allah ya faɗa ƙarara a cikin nassin Alƙur'ani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ku ji tsoron fitina, ma'ana ku guji yin abin da zai haddasa fitina, babba ko matsakaiciya ko ƙarama, ta bayyane ko ta ɓoye, ta tsakaninku da Ubangiji ta'ala, da tsakaninku da uwayenku, da tsakaninku da iyalanku, da tsakaninku da shugabanninku, da tsakaninku da ƴan uwanku musulmi, da tsakaninku ƴan uwanku waɗanda ba musulmi ba, kamar kafirai, kamar kiristoci, kamar waɗanda suke ba su da addini. Duk Allah ya umurce mu mu guji tada fitina kowace iri. Ubangiji ta'ala ya ce idan sakamakon fitinan nan ya zo, sakamakon bala'in in ya zo, baya shafar waɗanda suka yi zaluncin jawo fitina keɓe daga cikin ku. A'a, sai sakamakon ya game da kowa da kowa. Ku sani lalle ne Allah mai tsananin azaba ne. Don haka ina kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi mu guji waɗanga fitinu da waɗanga musibu da waɗanga jidallai, mu yawaita daga yin addu'a da istighfari da komawa ga Allah da wakala ga Allah da tsayuwa ga Allah da dogara gare shi, domin ya yi mana gudunmuwa ya kare mu daga waɗannan fitinu, daga musibu nau'o'ansu daban-daban. Kamar yadda aka ruwaito cewa daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon rahama ya faɗa ƙarshen zamani fitinu za su yawaita da musibu iri-iri, ba tsira da gare su illa du'a'i, shine koma ga Allah da addu'a. Saboda haka ya ku musulmi, kowa ya zabura ga komawa ga Allah da addu'o'i da tuba da istighfari daga barin miyagun ayyuka waɗanda ke jawo musibu da fitinu. Ya ku yan uwa al'ummar musulmi, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, ku gode masa akan abin da ya yi muku na baiwa da ni'ima, ta yadda ya aiko manzon Allah cikin ku daga gare ku, yana karanta muku littafin Allah, yana tsarkake ku, yana ilmantar da ku dokokin Allah Alƙur'ani da hikimomin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ku kama tafarkin ƙwarai da za ku tsira daga fitinar duniya da ta gobe alkiyama. Don haka ya wajaba ku tabbatar da tsare wannan ni'ima da Allah ya zuba gare ku ta hanyar kaɗaita Allah da bauta mai ga aƙida ta ƙwarai da tauhidi mai kyau, da kuma biyayya da da'a ga sunnan manzon ku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da tsayawa inda shari'arsa ta ce a tsaya, da biyayya ga shari'arsa, da kariya Da gudunmuwa da difa'i daga dukkan abin da mushrikai sun ka ƙaga na walakanci da cutarwa da tozartawa zuwa ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya umurce mu da yin haka a cikin nassin aya ta Alkur'ani mai girma. Allah ya yi kira ga bayansa mummuna, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku waɗanda na yi imani, mummunan bayi na Allah masu imani. Allah yana umurtar ku, Allah yana ba ku umurni, adi'ullaha, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Allah da'a, ku bi dokokin Allah, wa adi'ur rasula, kuma ku yi wa manzon Allah da'a, ku bi sunnonin manzon Allah, wa ulil amri minkum, da waɗanda Allah ya ba jagoranci, shugabanci daga cikin ku, yi musu da'a, ku yi musu biyayya. Amma in kun samu rigima da saɓani da rikici wa ku wa ku da shugabanninku da iyalanku da 'ya'yanku da makwabtanku da danginku musulmi da abokan zama kafirai, duk kuma yadda neman hukuncin abin zuwa ga Allah shine Alkur'ani, ko zuwa ga manzon Allah shine zuwa ga sunnarsa, domin a samar da hanya wanda za a bi kamar wanda Allah ke so, kamar wanda manzon rahama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta. Ya ku yan uwa musulmi, Allah ya gwada muna cewa ba za mu iya yin haka ba sai mun kasance mummunan gaskiya da Allah, mummunan gaskiya da ranar alkiyama. Yin haka shine mafi alkhairi daga dukkan wani mataki, daga ɗaukar kowace hanya game da magance rikici, sabanin wanda Allah ya ce da wanda manzon Allah ya karantar da wanda musulunci ya tanada, da rashin da'a ga shugabanni da Allah ya shugabanta a cikin al'umma. Bayan haka sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wata aya, yana nuna muna manzila da daraja da kiman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah yana cewa: "Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim." Annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya hi cancanta, ya hi matsayi, ya hi kadari, ya hi daraja wajen kariyarsa da kariyar mutuncinsa da kimarsa da darajarsa. Ya fi kadari, ya hi girma ga mummunai daga rayukansu, kamar yadda sahabbai suka kare manzon Allah da jinainansu da rayukansu da dukiyoyinsu domin a tabbatar da saƙon Allah na manzanci ya iso, saƙon Allah na annabci ya iso, karantar da duniya addini da sunna ya tabbata. Mu ma an wajabta muna mu kare mutuncin manzon Allah da rayukanmu, mu kare darajar manzon Allah da dukiyoyinmu, mu kare kimar manzon Allah da iliminmu, da bin dokokin Allah, ba da bin hauka ba, ba da bin ra'ayi ba, ba da bin jahilci ba, ba da rashin da'a ba, ba da rashin kunya ba, da rashin biyayya ba. Saboda haka duk wani wanda ya zagi manzon Allah ko ya soki manzon Allah ko ya aibanta manzon Allah, to musulunci ya tanadi hukunci a kansa. Da ko musulmi ne shi, shugaba ne cikinsu, ko talaka ne, ko malami, ko almajiri, ko jahili, ko mace ce, mai dukiya ko mai aiki ko mai kuɗi ko talaka ko malama, ko kafiri ne ya wa annabi aibi, ko kafira ce ta wa annabi aibi, musulunci ya ba mu bayani, ya ba mu mataki, ya ba mu tsari wanda za mu yi. Amma ba a yadda kowa ya bi ra'ayinsa bai ga haukarsa bai da ya tashi yana ɗaukar mataki wanda ya ga dama. Musulunci bai yarda da wannan. To wani mataki ne musulunci ya ɗauka ga wanda ya zagi manzon Allah? Mi Allah ya hori al'ummar musulmi su yi in an taɓa manzon Allah? Mu koma ga tsarin mu na Alƙur'ani, mu koma ga tsarin mu na sunnan manzon Allah, mu koma ga tsarin magabatan mu bayan Allah na gari. Ikhwatal islami fi kulli makan, ya ku yan uwa musulmi a cikin kowane wuri a duniya. Duka wannan magana ta isa ga kowa a duniya. Hudubar yau ba ta Gusau bace, ba ta Zamfara bace, ba Arewa ko Najeriya. Ikhwatal islami fi kulli makan, yan uwa musulmi a ko'ina cikin wannan duniya. Ajma'atil ummatu, al'umman manzon Allah, al'ummar musulmi gaba ɗayansu duka, waɗanda sun kauce da ilmi da imani da waɗanda ai yanzu da ilmi da imani, gaba ɗai sun haɗu sun gangama ala anna man sabba nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, akan cewa duk wanda ya zagi annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kowane ne, musulmi ne ko kafiri ne, munafiki ne ko mushriki ne, kirista ne ko pagan ne, cikinmu yake ko waje yake, duk duniyar ga gaba ɗaya, duk wanda ya zagi manzon Allah, ko ina yake a cikin duniya, Mallamai da musulmi gaba ɗayansu sun yi ittifaki, sun haɗu cewa anna man sabban nabiyya, duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, min muslimin, daga cikin musulmi yake, hukunci ya wajaba a kansa, fa innahu kafirun. Daga lokacin da ya zagi manzon Allah, to ya zama kafiri. Yajibu qatlah, yajibu qatluhu, ya wajaba a kashe shi. Dalili, Allah wani cikin Alqur'ani: "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Allah ya ce manzon Allah ka gaya musu, da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah kuke yi mai izgili. Ta kowace hanya an kawa annabin Allah izgili, ta kowace hanya an ka taɓa mutuncin manzon Allah, ta kowane nau'i an ka daraja, an ka lalata kimar manzon Allah, izgili ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah ya gaya wa annabi ya gaya ma irin waɗanda miyagun bayi: abillahi wa ayati, da Allah da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzonsa, kuntum tastahzi'un, kun kasance kuna da izgili. La ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum. Kada ku tsaya neman wani yankan hanzari ga abin da kun kai na taɓa kima da daraja da manzilan manzon Allah, ko izgili ga Allah, ko izgili ga Alqur'ani, ko izgili ga sahabban manzon Allah, ko duk wata sha'aira daga cikin sha'airul Islam, kun kafirta. Amma abin da ya bijiro daga cikin sunna, akwai hadisi daga ɗan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Zamanin manzon Allah akwai wani makaho yana da wata bauya da aka yi shi. Sai zama wannan bauyar kullum abin da aikin ta zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana aibanta manzon Allah, tana walakanta manzon Allah da waƙoƙi da rubuce-rubuce. Amma wanda mai ita makaho ne, yayi iyakai ne hana ta taɓa zagin manzon Allah, ta ba aibanta manzon Allah, amma bata hannu ba. Yana mata gargaɗi, yana nuna mata haɗari na iya zuwa in tana zagin Annabi. Bata gargaɗu ba, ta ci gaba da yi. Sai ga wani dare ya zo, wannan bawan Allah makaho sai ji wannan bawaya tana waƙa, tana zagin manzon Allah, tana aibanta manzon Allah, tana ɓacin shi, ba na tana zagin sa. Sai ya riƙe wani makami, sai ya ɗora shi akan cikinta, ya jingina ga makami, sai ya kashe ta. Sai labari ya waye gari cewa ga wata bawaya an kashe, ba san wanda ya kashe ba. Aka kai labari ga manzon Allah cewa ga gawa can an gani an kashe mace. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai duka, sai ya ce da su: "Ina haɗa ku da Allah, wani mutum ne ya aikata abin da ya aikata ga wannan mata don ya tsayu in ba da haƙƙin da ya dace in bayar?" Sai mutane suka taru ana ta dibi dama da hagu, gaba da yamma, a ga wane ne zai miƙewa. Ana nan kawai sai an ga wannan makaho ya taso daga baya yana tsallaka mutane, jiki ne na rawa. Sai ya zo ya ce: "Ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, ni ne kashe ta." Manzon Allah ce: "Don me ka kashe ta?" Ya ce: "Bauya ta ce, tana zagin ka, tana bacin ka, tana aibanta ka, na mata wa'azi, na hana ta bari, ta ki bari, na kashe ta." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ku shaida, jininta ya tafi ga banza." To wurin jidali, wurin fahimta, ɗaliban ilimi suna karkace jirgin karatu da waɗanda suka ɗauki ragga da tsumma da rauna sun ka aza ga kai, suna jawo mana fitina wurin fassara Alƙur'ani da fassara sunan manzon Allah. Wannan mutum da ya kashe wannan mata, sahabin manzon Allah ya ko ba sahabi ba? To duk duniya gaba ɗaya an tara imanin mu ya kai ga na sahabin manzon Allah guda? Sannan da ya kashe ta, ina magana ta fito tambaya wanda ya kashe wannan mata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wane ne annabin mu gaba ɗaya? Wane ne manzon mu gaba ɗaya? Sai manzon Allah ya ce: "Wa kashe ta?" Sai ce: "Ni ne kashe ta." Saboda ni? Ya ce kaza kaza kaza. Wani hukunci manzon Allah ya yi? Ya ce shi kenan ya yi. Hukuncin wa ya tabbata? Ashe ka ga baka ɗauka wanga hadisi da an ce ihu ga ta nan sai ka ɗauki zungumi a tara a kashe a ƙone, don kai ba manzon Allah ba ne, sannan kai ba sahabin manzon Allah ba ne, sannan duk zuriya ku babu tabi'i cikin tabi'an Annabi. Ashe waɗanda Allah ya ba wannan dama su ne shugabanni, Ga tsarin musulunci, duk Najeriya, duk Afirka, duk duniya, baya halatta mutum guda ya ɗauki hukuncin da ya shafi al'umma gaba ɗaya, sai an kai ga kotun musulunci, alƙali kamili ya bi dokokin Allah da dokokin shari'a. Idan hukunci da laifi ya tabbata, a aiwatar mata da haƙƙi kamar wanda Allah ya ce. Ba wai kawai cikin mutum kwakwa dama da ya hauka ba. A yanzu nan sallah za mu yi, wa liman? To ce an kai ni kabbara ku yi ni, in ni ruku'i ku yi ni, wacce mu yi haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sa liman a cikin al'ummar musulmi don su yi koyi da shi. Wa idza kabbara fakabbiru. In liman ya ce Allahu akbar, kuma duk yawan ku kowa ya ne. Wa idza qara'a fa ansitu. Manzo Allah ce in ya karanta alqur'ani bai da kun shiru. Wa idza raka'a farka'u. Idan yayi ruku'i ya duka, kuma ku yi. Ashe limanci, shugabanci muhimmin abu ne a musulunci. Shi yasa gidan tsari, gidan tsaro, kowane ɓangare na jami'an tsaro akwai shugabanci. Duk wanda soja ya samu tirenin hilin daga, bai da iko ya harba sai komanda ya ce Allah. Ku tambaye su, jami'an tsaro suna da tirenin da yawa. Mai laifi ya yi musu duk ba ta da kai, amma oda ya biya. Amma in an ce ɗauki matakin, ya duka sai da hili, saboda ya samu ne umarni. Kai ko saɓon Allah, caca da aka yi, in ka ga an ci an kwashe lahiya, ka canje yake shugabanci. Don shi ka cewa wanda an ce ya shi, wanda an ce ya zai ce miƙa mai, sai ka miƙa mai. Duk inda ka tage yake gidan caca mai ƙarfi ne. In kai gigita ya lankwashe kai an shiga ya ba wanda ci. Shugabanci ya wani ko bai ba? To kuma duk Najeriya kowace al'umma tana bin tsarin shugabanci, illa mu dai amma da abu ya waru da suna addini, da jahili da jahila, da wawa da wawanya, da mahaukaci da mahaukaciya, su wakilci addini, Alkur'ani, suna manzo Allah, su yi hukunci. Don mi liman da general da commissioner of police da shugaban tsaro da wani shugaban kasa da wani gwamna da wani sanata da wani minista, in bai da lahiya aka kai shi asibiti? Duk wanda an ka ɗauko mutum emergency ana ihu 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 asibiti, wa aka kai ma? Wasan ciwo wai ya aiki. To haka ne shi ma addini, in abu ya taso to a gabatar da shi ga shugabannin addini, su bi dokokin Allah, su bi dokokin shari'a, su ɗauki mataki. Don haka ina son al'ummar musu gane, mu fahimta, duk wanda ya zagi manzon Allah, duk wanda ya soki manzon Allah, duk wanda ya tozarta manzon Allah, duk wanda ya walakanta manzon Allah, a tsarin musulunci hukunci ne kisa. Amma wane ne adda dama ya aiwatar da kisa? Shugabanni, ko su kuma iyaka su kama sai a ba kotu. Amana Allah ce, Allah azama shugabanni. In sun yi wa da Allah ya ce, da su dawa? In sun ci amana, sun yaudara, da su dawa? Alƙalai da azamai bisa ga kujeri suna hukunci, in sun yi adalci, da su dawa? In sun yi zalunci, da su dawa? Saboda haka yana kira ga al'ummar musulmi mu zama masu da'a, mu zama masu tsari, mu zama masu haɗin kai, mu bar ɗaukar doka a hannu, mu bi ƙa'idoji da biyayya ga shugabanninmu, mu kai musu koke, su ko su ji tsoron Allah su kai abin inda ya dace. Wannan shi a karantarwa shari'a. Amma yan an ce kowa gana ma ya ɗauki doka, to babu shugabanci, babu haɗin kai. Saboda haka muna kira ga musulmi suwa Allah da girman Allah gaba ɗaya mu koma ga karatun addinin mu da tarbiyyar addinin mu, mu zama masu biyayya, masu da'a, kamar da Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul wa ulil amri minkum. Dole na mu yi da'a da biyayya ga shugabanni. Su ko shugabanni su bayyana al'amarin jawabi ga abu mai haɗari da kai. Duk abin da ya shahi taɓa mutuncin manzon Allah, duk wani shugaba a musulunci bai kamata ya ce komai ba sai ya tafi ya bincika. Kuma in ya bincika ya ɗora abin inda ya dace, sannan yawa al'umma jawabi wanda an kwantar da hankali cewa an yi kaza ga labari, amma hukumomin tsaro na nan suna bincike. Duk wanda Allah hannu cikin wannan al'amari za a hukuntar da shi wanda doka ta tanada. Shi an kawo al'umma bayani haka ga suna gane ko ba su gane? Shi kaga ba daidai ba ne wanda a shugaba ya kwanci ne, Bai yin abin da ya dace. Don haka muna kira ga shugabanni su wa Allah da girman Allah su tsare nauyin haƙƙin da Allah ya za musu. Mu kuma talakawa mu zama masu da'a da biyayya, mu ba wuce gona da iri saboda hamasa mu je mu yi abu da kanmu kawai. Addini bai da wannan ba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawar da irin waɗannan fitinu daga cikin al'umma. Ya Allah, ka kawar da waɗannan musibu daga cikin al'umma. Muna cikin fitinu na garkuwa da jama'a da an san dukiyoyi don fansar jama'a. Allah kawo mu da ƙarshen wannan. Muna cikin fitina ta kashe mutane bayan Allah. Muna cikin fitina ta zuba da jire ne. Muna cikin fitina ta hana noma da hana kiyo. Muna cikin fitina ta talauci da yunwa. Muna cikin tsoro, muna cikin rigita. Ya Allah, mun tuba. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda bala'o'i Allah ka ɗauke mun su. Amma duk wani abu wanda ya shahi taɓa Allah, to mu tuban mu Allah da gare shi. Ina son in tunatar da mutanen Gusau da mutanen Zamfara, duk bala'in da ya kewaye arewa yanzu na kashe-kashe da ɗaukar jama'a, daga ina ya samu asali? Gare ku an tuba. To har gobe ina danganta muku babban bala'in da ya kawo mana wannan musiba a Gusau da Zamfara, jefa Qur'ani Masai. To yau an samu wata barna a Sokoto, an ɓaci manzon Allah. A Kano an ɓaci manzon Allah. A Mafara an ɓaci manzon Allah. Duk bayanai na nan da hannun jami'an tsaro da bincike-bincike. Amma abin da an wajibi, da an kama mai laifi a gaggauta kaiwa a yi hukunci, sai rudanin mutane ya tashi, sai hankalin mutane ya kwanta. Yau shekara nawa da jefa Alƙur'ani ba sai tsakanin ku da Allah ya yi wani abu ga wannan shi a cikin abin da ka sa jahilai suna yi hauka. A kwakwala masu laifi, a kamo su, a kai ma kotu ta yanke hukunci. Kano ai akwai wadanda aka ce sun ɓaci manzon Allah, a ya gama hukunci, a yi hukunci. Ka je Saudiya ka ga wanda aka. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk wanda yayi wani laifi Saudiya saba ma dokokin Allah, in ya yi ko sai ja zama ne dan baturiya, billahi alladhi suna laifi. Sannan in kai kowa baki nan, kai dan Afirka kake baki dan Najeriya, in kawai a uban Allah suna yi maka. Ba wasa, shari'a bisa shari'a, da an yanke hukunci ya dace sai a kira mutane gaban kowa da takobi mana ingantacce, sai an doki cikin mai laifi gwamnati, sai kaga kai gaban kawo gaban shi kenan. Kuma a naɗe a yi wanka, a yi sallah, a yi jana'iza, a ce Allah gafarta mai. Don haka muna kira ga shugabanninmu na musulmi na Najeriya su wa Allah da girman Allah su ɗauke nauyin da Allah ya aza musu. Muna kira ga 'yan uwanmu al'ummar musulmi na Najeriya mu bar ƙetare iyaka, mu zama masu da'a da biyayya ga dokokin musulunci. Sannan muna kira ga malamai su bar zartar da fatawa ta individual. Kamata ya yi al'ummar musulmi in wani babban abu ya faru a saurari shugabanni ya zan sun ba da matsayin al'ummar musulmi. Mun yi Kiristoci yawa, mun yi su haɗin kai, mun yi su karatu, mun yi su muƙamai, mun yi su komi. Mu adda Qur'ani, mu adda sunan manzo Allah. Amma duk yawan Kiristoci da yawan ɓangarorinsu da yawan coci-cocinsu, in za su yin abu kan ita ka zaunawa ta hitar da sako ta ce ma Najeriya duk wani wanda a Kirista ga saƙon ƙungiyarsu sun ce kaza. To mu yasa ba mu saurari sako daga mai alfarma sarkin musulmi, sako daga ƙungiyar addinin musulunci Jama'atu Nasril Islam, sako daga sauran ƙungiyoyin addini Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatus Sunna, da sauran ƙungiyoyin addini ga sunan Council for Sharia for Islamic Affairs, ga sunan da yawa. Amma sarkin musulmi shi Allah ya ba, shi Allah ya haɗa, ko kana so ko ba ka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, shi a sarkin wa? To Allah ya aza muna da'a da biyayya gare mu, yi mai biyayya, kuma kada mu zagaye mu ci mutunci ne. A'a, mu ba shi shawara, mu taimake shi. Ai zamanin da an kai yaƙin Badar, an ka kamo kafiri 70, an ka kashe kafiri 70, an ka tara ganima gaban manzon Allah. Manzon Allah shi ne fi kowa gane da sani, amma bai yanke hukunci ba, sai shawarci sahabbai. Umar ibn Khattab ya ce, ya manzon Allah, abin da ya kamata muna sahabbai kowa san kowa, a ba kowa dan uwa ne ya dace mai kai, duniya ta san babu komai tsakanin mu. Manzon Allah ya ce ko ba ta wannan. Abubakar Siddiq ya ce a ba haka ne ba, kowa a yi ƙoƙari Shi ba da diya a sakai, in bai da diya a bashi ɗalibai ya karantar da su, shi a kwansa al'ummar duniya ta gane addinin gaba mai cutarwa ba. Manzo Allah ce ko wannan ko ya daidai, Allah shi muku albarka, a ɗauki shawara a duwa. Ashe kaga matsala shawarta a shi yasa Allah ya ce wa amrul shura bainahum. Amma ce ihu jama'a, Allahu akbar, yawa kashi gai. To dama duk mai yawa wajibinmu ne mu ba ƴaƴanmu tarbiyya, mu ba al'ummar mu tarbiyya, mu dawo ga karantarwa, mu kuma zama ƴan uwan juna, masoya juna, sai Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawar da irin faruwar irin waɗannan bala'o'i a ko'ina cikin musulmi. Allah ya tsare muna mutuncin manzonmu, Allah ya tsare muna mutuncin Alƙur'ani, Allah ya tsare muna mutuncin sahabbai, Allah ya tsare muna mutuncin shugabanninmu da talakawanmu da al'ummar mu ta musulmi gaba ɗaya. Qumu ila salati, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.